Ƙasar Nijar na shirin karɓar baƙin haure 4,000 wanda ƙasar Alger take shirin maidawa ƙasashensu na asali. Jama'a masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri. A bidiyon mu na yau za mu yi magana dangane da wata ziyara da gwamnan jihar Agadez ya kai garin Assamaka mai suna Ibra Bulama. Gwamnan jihar Agadez ya kai wannan ziyara ne domin ganin yadda al'ummar da suka fito daga ƙasashen waje wanda ake kira 'yan gudun hijira ko kuma migration suke zaune a garin Assamaka. Ya kai ne domin tabbatar da cewa wa'innan bayan Allah suna samun kulawa kamar yadda ya kamata. Duk da cewa mutane ne wanda suka fito daga ƙasashen Afirka da dama, gwamnatin ƙasar Nijar ba ta yarda a wulaƙanta wa'innan mutanen ba. Ya kai wannan ziyara ne domin ya ga yadda wa'innan bayan Allah suke rayuwa, suna samun abinci mai kyau domin inganta rayuwarsu kafin wucewa da su ƙasashensu na asali. Bayan wannan ziyara da gwamnan jihar Agadez ya kai a garin Assamaka, ya kai ziyara ne kuma ya zagaya dukkanin inda ya kamata a ce wa'innan bayan Allah suna zaune, kama daga wurin makwancinsu har zuwa ban ɗakinsu zuwa wajen cin abincinsu, dukkaninsu wannan wurare gwamnan jihar Agadez ɗin ya kai ziyara kuma ya gana da al'ummar da aka kamo daga ƙasashe daban-daban, da 'yan ƙasar Nijar, 'yan ƙasar Burkina Faso, har da ma 'yan ƙasar Mali, 'yan ƙasar Alger, dukkaninsu akwai su cikin wa'innan mutane wanda suke garin Assamaka. Garin Assamaka dai wani gari ne wanda yake bakin iyaka tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Alger. A nan wuraren ne duk wasu wa'inda ƙasar Alger ta kamo take kawo su nan garin Assamaka ta zube su kuma ta koma wata ba tare da ta biyo da abincin da za su ci ba. Tana zube su ne a wannan gari, duk iya yawan adadin mutanen da ta kamo za ta kawo su ne garin Assamaka ta zube su. A nan wuraren ne gwamnatin ƙasar Nijar take ci gaba da kula da wa'innan bayan Allah wanda aka kamo daga ƙasashen waje. Duk da ba mutane da dama ba 'yan ƙasar Nijar ba ne ba, sun fito daga ƙasashen waje ne, daga ƙasar Najeriya, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, ƙasar Guinea, ƙasar Gabon, ƙasashe dai na Afirka, dukkaninsu akwai mutanensu a wannan gari na Assamaka. Amma duk da haka gwamnatin ƙasar Nijar ba ta yarda a wulaƙanta wa'innan al'umma ba, tana ci gaba da kula da su, tana ci gaba da diba lafiyarsu, kama da abincin da za su ci zuwa har ruwan da za su sha, har lokacin da gwamnatin ƙasar Nijar za ta samu ta mai da wa'innan bayan Allah ƙasashensu. Bayan wannan ziyara da gwamnan jihar Agadez ya kai a garin Assamaka, a kwanan nan kuma sai aka ga wata sanarwa ta fito cewa gwamnatin ƙasar Nijar na shirin karɓar wasu baƙin haure wanda yawansu ya kai 4,000 wanda gwamnatin ƙasar Alger take shirin ƙara kamowa. Wannan kaman da gwamnatin ƙasar Alger ta fara shi ne tun daga lokacin da ƙasashen AES suka fara tsama da ita, wanda rikicin ya samo asali ne tsakanin rashin jituwar da ke tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Algeria. A yanzu da cikin kamen da ake yi, gwamnatin ƙasar Algeria ta fi mai da hankali kama al'ummar da suka fito daga ƙasashen AES wanda suka hada daga ƙasar Burkina Faso, ƙasar Mali da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ƙasar Algeria ta yi alwashin cewa duk sai ta fidda al'ummar da suka fito daga waɗannan ƙasashe daga cikin ƙasarta ta asali. Tuni dai mahukunta a garin Assamaka sun fara shirye-shiryen tarbar waɗannan mutanen wanda aka ce 4,000 ne za a turo su garin Assamaka daga ƙasar Algeria. Ƙasar Algeria ta mai da hankali wajen kamen al'umma da dama kuma wajen ganin ta dawo da su cikin ƙasar Nijar. A kwanaki gwamnatin ƙasar Nijar a gidan talabijin na ORTN sun yi bayanin cewa ƙasar Alger tana maido al'umma da dama cikin ƙasar Nijar ba bisa ƙa'ida ba, ba yadda ƙa'idodin duniya suka tabbatar da cewa idan an kama 'yan gudun hijira ba, inda doka ƙasar Alger za ta bi wa'innan mutanen kafin ta dawo da su cikin ƙasar Nijar sai ta nemi izini da takardu da duk abincin da za su ci da hal abubuwan da za su amfani da shi kamun su koma garuruwansu na asali. Amma ƙasar Alger ba haka take yi ba, tana tattaro wa'innan mutanen ne kawai ta kawo su garin Assamaka wanda yake cikin ƙasar Nijar, tana zube su sai ta koma wata da moto. Ƙungiya mai kula da baƙin haure ta duniya mai suna OIM ta yaba ma hukumomin ƙasar Nijar, inda ta ce lalle hukumomin ƙasar Nijar sun kai a yaba musu wajen ganin yadda suke tarbar baƙin haure a garin Assamaka, inda ta jinjina ma hukumomi wanda suke garin Assamaka da manya-manyan jami'an tsaro na ƙasar Nijar wajen ganin suna ba da gudunmuwa cewa sun kula da waɗannan baƙin haure wanda ake turowa daga ƙasashe daban-daban. Kamar yadda za ku ji daga bakin.
Wata wakiliya ta wannan ƙungiya ta OIM inda take ganawa da gwamnan jihar Agadez yayin ziyarar da ya kai a cikin wannan bidiyo.
Au nom des Nations
Ta fara da cewa da sunan ƙungiyar Osonzini da sunan ƙungiyoyi wanda suke ba mu haɗin gwiwa wajen ganin mun tsiratar da rayuwar waɗannan 'yan gudun hijira. Da farko dai muna gaida jami'an tsaron Assamaka, kuma muna gaida hukumomin jamhuriyar Nijar wanda suke karɓar 'yan gudun hijira a kowane lokaci. Ta ce dole mu miƙa godiyanmu ga hukumomin ƙasar Nijar wajen goyon bayan da suke bamu na wajen ganin mun tsiratar da rayuwar waɗannan bayan Allah wanda suke fitowa daga ƙasashe daban-daban daga cikin Afirka. Ƙasar Nijar tana nuna goyon bayanta 100%. Ta ci gaba da cewa duk da baƙin hauren da suka fi yawa a nan ba 'yan ƙasar Nijar ba ne, amma ƙasar Nijar ta mai da hankali wajen kula da wa'innan baƙin haure. Hukumomin garin Assamaka suna ba mu goyon baya 100% domin tabbatar da wa'innan baƙin haure sun koma gidajensu lafiya. Don haka ba za mu gaji da gode ma hukumomin jamhuriyar Nijar ba wajen tabbatar da cewa suna ba mu kulawa domin aiwatar da aikinmu. A yanzu haka dai a kowane lokaci ana sa ran zuwa wa'innan baƙin haure wanda yawansu ya kai 4,000 wanda aka ce ƙasar Alger tana nan tana shirin dawo da su garin Assamaka. Mutane da dama sun san ƙasar Alger a kwanakin baya ta yi kame-kame da dama, duk da daman akwai baƙin hauren da suke tsare da dama a gidan kaso a ƙasar Algeria. Yanzu ƙasar Alger ta ce za ta tattaro wa'innan mutanen duka, za ta dawo da su garin Assamaka. Tuni dai hukumomin ƙasar Nijar sun shirya ma zuwan wa'innan bayan Allah domin ganin an maida su dukkaninsu ƙasashensu na asali. Me za ku cewa dangane da irin wannan jajirtaccen aiki da hukumomin ƙasar Nijar suke yi? A yanzu dai ana ƙiyasta cewa akwai 'yan gudun hijira sama da 5,000 wanda suke a garin Assamaka wanda yake bakin iyaka da ƙasar Alger, kuma ana sa ran ƙasar Alger za ta ƙara turo wasu 'yan gudun hijira masu ɗimbin yawa, kuma dukkaninsu nauyinsu ya hauka ne a kan ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ce za ta kula da wa'innan mutanen har ta maida su ƙasashensu na asali. Don haka ya kamata a ce an jinjina ma hukumomin ƙasar Nijar. Ya kamata a ce duk wani mai ganin ƙasar Nijar ba ta son baƙin haure, wannan lamarin lamari ne wanda ya kamata a ce mutane da dama sun sauya wajen ganin ƙasar Nijar tana ba da gudunmuwarta sosai dangane da magance matsalar baƙin haure a cikin duniya. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwar ganin mun binciko muku duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin Nijar. Kuma kar da ka manta ka gaya mana ra'ayinka a commentaire dangane da irin wannan jajirtaccen aiki da hukumomin ƙasar Nijar in suke yi wajen ganin sun tsiratar da rayuwar al'ummar ƙasashen Afirka wanda ake wulaƙanta su a ƙasar Algeria. Ƙasar Algeria dai kowa ya san manya-manyan ƙasashen duniya ne kamar su Faransa, Amurka suke ziga ta ko kuma suke ba ta maƙudan kuɗaɗe domin ta wulaƙanta waɗannan al'ummar wanda suke cikin ƙasashen AES. A nan za mu tsaya, sai mun game kuma a cikin wani bidiyo.